قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Da bako ne na Sayyidina Rasulullah. Da abin da ya danganci manzon Allah babba ne. Mu Allah ya zaɓe mu, ya fifita mu, ya girmama mu saboda darajar Sayyidina Rasulullah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan annabi namu Muhammad al-Mukhtar zababbe daga zababbu al'ummarsa, zababbun al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To Allah, mun gode da irin wannan zabi da kai mana, ka samu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah, mun gode da karaya mu, ka nuna mana irin wannan shekara mai albarka, mai sirri da dama, shekarar da take kora mutane zuwa ga Allah. Domin shi ɗan adam da yawa idan aka bar shi sasakai sai ya dinga ganin kansa, amma idan Allah ya jarrabe shi ta cikin halitta sai maza ya koma ga Allah. La tata'allaman idza ra'aytu hidayatul khalqi lidha khuliqta ajral adha minhum li'alla tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana. Saboda haka yau muna godiya, yau 2 ga watan Rabi'ul Awwal kenan, yau wannan rana ta Lahadi, wannan shekara ta 1445, wacce ta daidai da 17 ga watan Satumba na miladiya 2023, inda aka yi mana kyakkyawan zato, aka ce mu zo mu musharaka cikin yan uwa, mu ga fuskokin yan uwa a matsayin mu na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan makaranta wadda take da subject guda ɗaya, subject ɗinta ƙaunar manzon Allah. Sakafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madiyu Imam al-Hasmi wa fadlu. Wannan makaranta makaranta ce ta ƙaunar manzon Allah, abinda take koyarwa kenan. A ce malami ya kawo hadisin manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, babu ɗayan ku da zai imani har sai ni ne na kasance mafi soyuwa a gare shi. Manzo Allah ya lissafo mataye da ƴaƴaye da kowa ma, a karan kanka sai ka so annabi fiye da wato kanka. Ka san ɗan adam ko babu wanda ya fi so fiye da kansa. Dan in ya ga wuya te wuya, zai iya guduwa ya bar yarsa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar mahaifansa, ya bar kowa nasa, ya ce kafa mai na ci ban baki ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku imanin sa ba zai cika ba har sai ya bibita soyayya ta hatta ga karan kansa. Haka ya ga sai na Umar, har sai na Umar ya da ya ce ya kusa wato manzo Allah in ban da karan kansa, ya ce a sai na Umar ba imani ba. Sai ya sake dawowa karatun saniya ya ce ai na kusan ka ya Rasulullahi fiye da kowa, fiye da komai, har ma su kai karan kaina din na kusan ka. Sai ce al'ana ya Umaru, al'ana ya Umaru, yanzu ne ka zo daidai inda ake nema. Isa wani mujiyar da ne ke cewa ala fasahadu anni uhibbu Muhammada. Ya kawo adatin tambihi ya sakatar da duniya, yake kowa ya saurara jama'a, ya kuwa jama'a kowa ya saurara. Ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayuhsabu. Yace ala fashadu, ya ku mutanen duniya ku shaida anni uhibbu Muhammadan, ni ina ƙaunar sayyidina Rasulullah, shine annabi Muhammad. Wa abghadu kufranan, kuma ina jin kafirci. Shi ma hadisi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum sai yayi so sai yayi imani ya ki koma kafirci kamar yadda ba zai so a jefa shi a cikin wuta ba. Sai bayan ya ce wa abghadu kufranan kanarin tala'u, ina kin kafirci kamar yadda in wuta tana ruruwa ba zan so a jefa ni a cikin ta ba. Kamar ka taɓa shawar Islami yaya soyayya take? Sai ce a haƙu ilayya min walidi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya fi soyuwa a gare ni fiye da ƴaƴayena, wa walidi, kuma fiye da mahaifina, domin ɗan adam ya fi son ɗansa fiye da mahaifinsa. Ɗan adam ya fi son ɗansa fiye da mahaifinsa, domin duk lokacin da aka haifi jariri, babban abin da ake gaya wa iyaye, Allah ya raya shi, Allah ya raya shi, Allah ya raya shi. Shi rayuwarsa suke so su iyaye, amma shi ko ɗa in ya girma, iyayensa sun tsufa, sai dai ka ji wai addu'a, Allah ya raba ku lafiya, wato Allah ya kashe su, wa Allah ya raba ku lafiya, wato su ma mutu kenan. Sai kuma ce amin. To shi Ibrahim sai ya ce a habbu ilayya min walidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa a gare ni fiye da ƴaƴayena, wa walidi, fiye da iyaye, kai wa nafsi. Manzo Allah ya fi soyuwa a gare ni fiye da karan kaina, wa ahli, da iyalaina. Zuyina lin-nas hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min al-wahdi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Yace min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal hamali sayutum. Dalai maganar dukiya ta wanda za a zo ana lissafa ta. To irin wannan wata ne albarka, watan Rabiul Awwal, muke zaunawa. Jiya na yi karatu nake cewa ai bayan Rabiul Awwal ma akwai Rabiul Thani, akwai Rabiul Thalith, duk maulidi muke. In kaga mun ci birki sai watan Ramadana ya zo, sai mu ɗau babbar mu'jizan nan da Allah ya girmama manzon Allah, al-mukarram bil Qur'an al-aziz, al-mu'jiza al-mustamirra ala taqub sinin. Sai mu ɗauke ta, ita ce babbar mu'jizar sayyidina Rasulullahi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya turo malaika Jibrilu da gari Hira'in qad atatu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'aqqiba. Saboda haka watan maulidi yana da jaddada mana kaunan nan tamu da soyayyar nan tamu, wanda dama kuma rabu da ita ba. Kullum a cikin ƙaunar manzon Allah muke. Mu zo mu zauna muna karanta kasa'idu tun daga irin kasidun nan, irin wanda sabon manzon Allah suke bi manzon Allah ga shi ga su. Kamar sai na Abbas dan Abdul Muttalib yana min qabli hadith tadiru zali wa fi mustawda'in haythu yusabu al-waraqu thumma abattu al-bilad la basharun anta wala mubgatun wala alaqu وطهرت تركب السفينة وقد ألجم نسرا وعاده الغرق ورد نار الخليل مختتما تجول فيها فرس تهترق تنقل من صالب إلى رحيم إذا مضى عالم بدا طبق حتى تحدي zuwa ƙarshen wannan kasida wadda aka yi wannan kasida a gaban manzon Allah. Ce yaban manzon Allah sunna ce mukarrara, sunna ce mukarrara. Idan ka yi da awar sunna mu ga kana yaban manzon Allah, sunna ce mukarrara wadda manzon Allah ya liƙi a kanta, ya ɗora madihinsa akan mambarinsa, shine Hassanu. Wa Ka'abun wa Hassanun unila karamatan bimadhika ya mamun fil jahr wal ghaibi wa inni fi asr al jahalati wal hawa la badi'u fi al basadi wal karɓi. Saboda haka da yawan yaban manzon Allah ake samun matsayin da ba kowa zai samu ba. Shi bayan yana cewa idza hamidat dhikri wa da'atu Muhammadan fa sirtu zakana tarbiyat. Da ƙaunar manzon Allah da yaban manzon Allah ake kaiwa. Saboda haka makarantar maulidi ta tattaro mana al'amura da yawa. Annabi ne abun kallo, annabi ne abun yabo, annabi ne abun kwaikwayo. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Duk mumini ya kalli manzon Allah, ya ji tarihin manzon Allah. A makarantar maulidi ne za ka zo ka ji abin da ko ka ɗau littafi za ka shafe shekaru aru aru ba ka je wani karatu ba. Saboda karatun ɗin maulidi karatu ne na laduni, karatu ne na mauhiba, saboda akan abin da suke tafakkuri shine manzon Allah. Shi ko ɗan adam akan abin da ya tafi a nan Allah yake taimakonsa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Saboda haka wannan makaranta ta maulidin manzon Allah makaranta ce wanda mu ɗan maulidi in kana da mu za ka samu cajin batir ɗin imani a ƙaunar manzon Allah. Assalamu alaikum ya marubu huwal iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda bara ki fa sha'anuhu sha'anun ajib wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habibi lil habib fil urfi ghayra mushkili. Ai lamarin manzon Allah abun mamaki ne. Shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amal fil Ake kiranta. Bahaushe yana da wata karin magana, yana cewa kallo ya koma sama tunda shaho ya ɗau giwa. A to wani shaho ne ya taɓa ɗaukar giwa kuwa? Ai ba wani shaho ne ya taɓa ɗaukar giwa, wani abu ne dai na kambame dan a jawo hankali. Amma a shekarar aka yi manzon Allah kallo ya koma sama wallahi, tunda tsuntsu ya kaskiwa. A shekarar da aka yi manzon Allah tsuntsu ya kaskiwa, kuma Allah ya ambaci shekarar a cikin Alƙur'ani: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Technology bature kaf ya kare a cikin wannan sura ta suratul fil, inda yake nema igagaru duniya, saboda duk ƙasar da ba ta da makamai, ba ta da jiragen yaƙi marasa matuƙa, ba ta da jiragen harbawa samfurin sukar da makamantansu, to ƙasa ce talaka almajira. In aka ga dama za a dandake ta a lokacin da aka so a dandake ta, dole ta bi in aka zare mata ido. To ta ina bature ya gano kayan yaƙi? Ya gano ana ragargaza ɗan adam ne ta yaƙi na sama. Cikin suratul fili ya gano jiragen yaƙi. Saboda haka duk ƙasar da ba ta da jirgin yaƙi sunanta alama ku mu samu sunan eh da haka a garan kamar an ya cikin Najeriya ne gara makallahu. Duk ƙasar da ba ta da kayan yaƙi ta almajira ce. To ina a nan suratul fili alami da alkaidun fi tabdi wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim, suna harbin su bi hijaratin min sijil. Saboda kaga ashe kenan shekarar zuwan manzon Allah, Allah ya kola attention ɗin al'umma su gane Larabawa suna cikin kaskanci a zahiri, suna cikin jahilci, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Sai ce wa in kanu min qablu, min qablu da can, saboda min din harafin jarra ce, amma tun da ya kara a kawo wani abu ne a da can. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya daga Larabawa, ya daga duniya gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yakin da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin duk abin da ba Allah ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Zan maimaita wannan saboda akwai masu bibiya, akwai masu bibiya sai masu rige. Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin abin da duk ba Allah ba. Ya ɗau irin wannan siyaki ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai kai rahama ce ya Rasulullahi ga duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba manzon Allah rahmar sa. In dai Allah shi ne ubangijin abin da duk ba Allah ba, kuma haka yake, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahamar abin da duk da ba abin da ba Allah ba. Shekarar haihuwar manzon Allah ta zama ta kiki ta Larabawan duniya, ana shayin Larabawa saboda darajar manzon Allah. Wannan kenan. Idan ka ɗauki ishara ta sunan mahaifin manzon Allah, sunansa Abdullah. Abun mamaki, a lokacin da aka haifi Abdullahi dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ɗin nan ana kiransa Shaybatul Hamdi, wanda yake dan Hashim, kuma Abdul Muttalib dan Salma matar Hashim dan Bani Najjar, wanda kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurinsa tana unguwar Bani Najjar haliyan a yanzu, garin kakar mahaifinsa. To Abdul Muttalib ce ya haifi wannan ɗa wanda zai kawo mana manzon Allah wa firan wa Abdullahi thumma aqilatan a tarko mahajin ruhi aina tasakkusi. A lokacin ba ka sani wata fatra ne ko ka kira zamani na fatra, amma wannan suna sai Allah ya zaɓi sunan mahaifin manzon Allah, ya ce sunansa Abdullah, kuma ba suna sama da Abdullah. Shi ma manzon Allah sunansa Abdullahi. Wa innahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala abdihi. Saboda haka in Abdullah shi sa shi Ibrahim ce huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Sai gashi shi sunan manzon Allah Abdullah, sunan mahaifinsa Abdullah, sunan ɗansa Abdullah, Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah, sai da ake guda uku.
Muhammadu Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah, sunan mahaifinsa Abdullahi, bawan Allah, sunansa bawan Allah, kuma ya haifi bawan Allah Muhammadu Rasulullah ke. Da Allah ya tashi zaɓa masa sunan mahaifiya, sai ya zaɓi sunan mahaifiyar, ya yi duka da fassarar sunan mahaifiyar dangane da masu kwankwashe a janabi na magabatan manzon Allah, masu haushi su ya haushi takanaba a adahun alaihi kenan. Su gama haushin su, Allah ya ce a ni sunan da dai amintacciya Aminatun, tuntuni muka amintar da ita, amintacciya ce. Ko su so ko kar su so, ko su yarda ko kar su yarda, shi dai Allah sunan da ya sanya sunan mahaifiyar manzon Allah amintacciya kur. To shi ma sunansa Amin, Muhammadul Amin. Wal haqu ma shahidu bila adawu. Larabawan jahiliya ne suke ba manzon Allah ajiya, sai akai gurin Muhammadul Amin amintacce. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu, shi ma saboda albarka manzon Allah ka ce abokinka da yake kama wa'ayi ma sahibu Jibril alaihi salam, shi ma sunansa Amin. Mata'in sanna Amin, kaga Muhammadul Amin, waladat Aminatun Aminan, sahiba Aminin fi baladin aminin. Ka san za a zo zamanin da Turawa suke fankama, dan boko yana tinkawo, in wani ya hidimta a Najeriya, in ya mutu ko kafin ya mutu, wai saboda kada yan baya su manta da shi, sai a samu wani tafkeken iyakon, sai a ce sunan wane ne a wannan iyakon din, ba fa shine a ciki ba. Sai a samu wani tafkeken asibiti dan kar a manta da wani, sai ce wannan asibitin na wane kenan. Sai a samu wani zungureren titi, sai a ce wannan titin wane kenan, ba babu yake ba, ya ma mutu, amma titinsa ne. Muna da Murtala Muhammad Way, muna da Tafawa Balewa da maka ya ga Aminu Kano. Saboda aka Allah tabaraka ta'ala ce kai in ka baka daren aka yi ƙondi Makkan nan, Makka sunan manzon Allah ne gaba ɗayanta. Ka ɗauke kanka kana da ya ka ta ba ce ina zaka je, ka ce na ba Aminu. A ba mu gane ba, ina ne Aminu? Ka ce Makka. To ina ka ga Alqur'ani ne ai. Ya watin wa zaitun wa dur sinin wa hadha al-balad al-amin, wa hadha al-balad al-amin haraman amina tuba ilayhi thamarat kulli shay'in. Makka kenan. To Allah ya zaɓi manzon Allah ka tsira ne kullul awalimi asalu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bare man da kada kana amina, wallahi ala nasu hijjar baiti man istata ilayhi sabila. Saboda haka kaga kenan Allah ya zaɓi manzon Allah da duk abin da ya zaba masa. Mu dai kamar da muka buɗe, mun gode da Allah ya zaba mana manzon Allah. Sai Allah ya zaɓi manzon Allah ya ba mu, mun gode. Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi a ranar Litinin. Litinin ita ce rana ta biyu. Abin da take nunawa daga Allah sai manzon Allah. A ai lissafi ya daman al-ahad. Allah ta kul huwa Allahu ahad. To ina ne yawmul ahad? Ba Lahadi ba. Ranar ɗayan kenan, ranar Allah. Ba san komai na Allah ne. Amma dai ita ranar Lahadi sai aka fara da ita al-ahad. Ranar Lahadi kuma lissafi ranar ɗaya. To daga ɗaya sai nawa? Sai biyu. Ashe daga Allah sai manzon Allah. Khaliliyar murrabi ila hadaratul fana fina. Sai Ibrahim yana salli alal isnaini rabbatu kulli isnaini wa sirruhu isnaini wa zaka sirrun asali. Litinin haihuwa, Litinin tsaga ƙirji, Litinin tsaga ƙirji, Litinin Isra'i, Litinin kaza kaza kaza. Ce Ibrahim ce kai salli alal isnaini. Allah kai salati ga ita Litinin ma, ita ma Allah kai mata salati. Eh, ita ma Litinin Allah kai mata salati. Rahmatu kulli sinaini wa sirruhu, sirrinsa isnaini yana nan biyu. Litinin ɗin nan sai da Allah ya yi wani nuni, hatta sai na Abubakar da ya raka manzon Allah, sai da Allah ya ambaci Litinin a fakaice. Saniya ithnain idhuma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Sayyidina Rasulullah kenan. Wannan aka ba mu, dole mu fito babu sanyin jiki. Daga fagadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam atrukantu kalala. Ba mu ga ta zama ba. Maulidi makarantar manzon Allah, makarantar koyon sanin kiman manzon Allah. A nan muke da sanin girmansa da girman sahabbansa da ƴaƴayen gidansa a gurin makarantar maulidi ne. Saboda haka yan uwa, a al'ada ta idan akwai malamai ba na tsawaitawa saboda akwai maulidai da yawa. Kuma mun gode da aka yi mana wannan kyakkyawan zato.
Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya bar mu a cikin masu ƙaunar manzon Allah na gaskiya, na gaskiya, ba na da'awa ba. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya bar mu da dukkanin iyalan gidansa da dukkan waɗanda suka dangance shi. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Zan aje ni ga ƴan uwana a kusa, ga Malam Abbas yana wakiltar shehin mu sai di Zakariya baban yara kuma baban mu. Domin wannan jami'in mai diwani Tudun Wada, Tudun Wada ta Brigade ta bakwai, amma daga gidan ga gidan waɗanda muka kwankwada kenan. Ni muridi ne da shi Malam Ino Madabo kuma sirikinsa wanda yake auren ƴarsa mai sunan mahaifiyarsa. Saboda haka muna godiya, Allah ne mai ta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.